أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu ji wasu labarai da Sheikh Ibrahim Kaduna ya bada game da ainihin wato ko abubuwan da ke faruwa a wajen ɗaurin aure tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa a wasu lokutan. Labarai ne da suke kama da ban dariya, labarai ne da kuma suke kunshe da karantarwa a ciki. Kowa dai ya riga ya san yadda ake yin bidi'o'i na ɗaurin aure a ƙasar Hausa da yadda ake samun matsala tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa a lokacin gudanar da ɗaurin auren. Akwai wani abu da ake cewa kuɗin malamai. To a cikin wannan shiri za ku ji yadda wani ɗan Izala ya doge ya ƙi bada kuɗin malamai ɗin, kuma ga shi wakili ne na auren shi namijin wanda suka je neman aure na 'yar waɗannan 'yan ɗariƙa. Menene ya faru a wajen? Duka dai za ku ji yadda shi malam ɗin ya ba da labarin da ma wasu labarai 'yan uwan waɗannan masu cike da fa'ida. Babban darasin da ke cikin labaran shine mu ɗauki fahimta mai kyau wajen mu'amalantar wanda ya saɓa mana, kada mu tirsasa wanda ya saɓa mana a akan sai yayi abin da muke so yayin da muka je neman wani abu wajensa, wanda hakan zai iya bayuwa ga shi kuma ya hana abin da muke nema. Munanta fahimta ga juna yana iya bayuwa ga a rasa alkhairai da dama, wanda wala Allah idan aka bar abin da zai janyo saɓanin fahimta ɗin, za a kai ga cimma nasara wajen samun haɗin kai da ainihin taimakon juna. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri kai tsaye, bari mu ba da wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba wa waɗanda suke fama da larura lafiya, waɗanda kuma suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku jawabin Sheikh domin ku ji yadda ya bada waɗannan labarai tare da faɗakar da al'ummar musulmai, musamman 'yan Izala, a waɗanda suke ɗaukar abubuwa da zafi a wajen abin da ya shafi ganin an yi wata bidi'a, ka nuna cewa sai ka magance wannan bidi'ar, a lokacin da kuma yin hakan zai iya zama ɓanna.
Dan bid'a ne kaza kaza, don Allah ya za a ƙare. Yanzu akalla a ce kawai wanda na samu a gidan da surikata da matata na samu, gaba muka yi ko baya muka yi? Eh, ya jama'a, ka je za ka auri 'yar mutane ka riƙa kafa musu dokoki, kai ka haife ta, kai sunnar taka ta yi nisa ne ma in dai banda neman saɓani. Eh, akwai ɗaura auren da muka kai la'asar ba ɗaura auren ba, tun daga azahar har la'asar. Abokinmu ne angon, ana fama da shi a ba da kuɗin malamai ya ƙi badawa, sannan da kuɗin malamai da kuɗin kaka yana kuka an ƙwace mar mata. Dattijo ya ƙi yadda cin in dai shi ya haifi uban, to in ya isa ya ɗaura auren sai an sallame shi. Shi kuma ya yi tsaye ya ce ba zai bada kokowa domin bida'a ne, shi ba yadda za a yi bida'a ta shiga aurensa. Ka ji fa, ka san matashi da zafin kai. Allah ya taimake mu, akwai malamin mu kusan shekararsa 25 zuwa da bakwai a Saudiya, a can ya karatu ya daɗe, ɗaya ne daga cikin manyan ɗaliban Albani. Wannan bawan Allah yana zaune ya ce, wai me ake ciki har yanzu? Galiban kai ɗalibi ne baya maka Hausa saboda bakinsa ga ya ma dai koma Balarabi.
Ce me ke faruwa? Aka ce kaji kaji, wane ne an ce ba da kuɗin malamai, tsoho ga ya ce an ce a bashi wani abu a ɗaura aure. Sai ya ce ta'ala ila huna Abubakar. Ya ce a'ti sheka ma yurid, nahnu aslan fil biɗa. Zaman nan da muke biɗa ne. Ina fata gane, nahnu aslan fil biɗa. Don haka ba magana sunna muke a nan ba, mu ne muke so mu koyi sunna, sai mu ɗabbaka sunna fil mustaqbal, shi ma inda ƙarfinmu ya kai. Yanzu idan kai ahalus sunna ne, mu ga an zo auren ɗiyarka kayi irin auren ɗiyar manzan Allah, to nan ne muke gane ahalus sunna. Amma ka zo auren ɗiyar wani bai fahimci abin da ka fahimta ba, ka nuna zafin kai, kana zafin kai, sai ka ce ɗiyarka wai yadda kake so za a yi.
To ‘yan uwa, ko kun gane me malam yake nufi a cikin waɗannan jawaban? Yana nuna mana cewa shi aure wani abu ne wanda ake gina shi akan maslaha. Misali, addinin Musulunci ya halatta wa musulmi ya je aure Kirista. Da a ce musulmi zai je auren Kirista, shikenan sai ka ce dole Kirista ba zai al'adun da yake ganin su ne daidai a cikin addininsa ba, saboda kawai kai musulmi ne. Kaga ba zai yiwu ba. Za ka ƙyale Kirista ya abubuwansa, kai yanzu abin da kake nema ka ɗauko wannan baiwar Allah kai rayuwar aure da ita. To idan haka ya faru akan arne, to ya kuma akan musulmi ɗan uwanka? Idan kana kan wata fahimta a cikin wannan auren, ga yadda kake gani addini ya tanada a yi, shi ma na kan wata fahimta. To kar ka rufe ido ka nuna cewa dole fahimtar ka sai an yi ta, wanda hakan zai iya bayuwa ga rushe wannan aure, wanda hakan ɓanna ce. Ka ƙyale shi ya gina abinsa, tunda dai ba ƴarka bace, akan tasa fahimta ɗin. Kai yanzu ya ka zo nema. Bayan ka aura, sai ka yi ƙoƙarin yi wa ita wannan mace tarbiyya da ɗora ta akan fahimtar da kake ganin ita ce mafi inganci a cikin addininka. Amma ka zafafa ka ɗauki abu da zafi kuskure ne. Sannan in kuka duba ba jawaban malam da kyau, ya nuna muku da yawa a ɗaurin aure bidiyoyin ba kaɗan ba ne. Akwai bidiyoyin da ba ma iya 'yan ɗariƙa ba, har a ɓangaren Izala ɗin akwai abin da ai ba haka ake yi ba. Yanzu misali, in ka ɗauko shi kansa ɗaura aure a masallaci, a zo a kai ɗaurin aure masallaci, kaga an zo da mutane da abubuwa. Za ka ga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaura aure, amma ba da irin wannan sigar da mutane suke a yanzu ba. Akwai gyare gyare gyare. Haka za mu ga misali abubuwa da yawa a ɗaurin auren suna iya faruwa waɗanda ba masu kyau ba ne. Ko kuma malam yana so ya nuna ma in ka je ɗaurin aure misali, shi kansa taron ɗaurin auren da aka yi a ƙofar gida, a haɗu a wannan guri a yi wannan abubuwa, za ka ga an tattaro maroƙa suna roƙo da limamai da mai, ana yin abubuwa waɗanda ba haka aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ka yadda ka halatta, duk wannan bai dame ka ba, kawai kuɗin malamai shi ya tsone ma ido. Kake so ka ce ba za ka bayar ba, biɗa ne, bayan kuma asalan shi kansa taron ma ba in an koma asali baya cikin abin da yake tabbata a cikin addini. Kawai kusan wani nau'i ne na al'adar mutane suke yi, kuma wasu suke nema su ɗauki abin addini. A haƙiƙanin gaskiya, duk wani taro asali ya halatta in ba a mai da shi addini ba. Taron ɗaurin aure daidai ke da kowane taro, ya halatta idan ba a ɗauka cewa dole sai an yi wannan tsarin da su suka yi ba na cewa sai an ba da kuɗin malamai, kuɗin limamai, an yi kaza. Wannan shine biɗa ɗin. Amma mutane su taru a matsayin shaidu, dama ai shari'a ce ta nemi a nemi shaidu, kaga wannan sunna ce. Sai zama wannan jama'ar da ta taru a wannan ɗaurin auren sun zo ne a matsayin kamar shaidu da kuma taya murna da sauransu, wanda a zamanin annabin ma an yi hakan. To amma abin da malam yake magana akai a gurin, ana shigo da abubuwa, su 'yan ɗariƙu sukan yi wasu abubuwa, a ce kuɗin malamai, a yi kaza, a yi kaza, a dai jera wasu abubuwa, kuma ana nema a nuna addini ne. To wannan shine ainihin kuskuren. To amma tare da haka ba za ka zafafa ka ce kai dole sai an bi irin tsarin da yake a sunna ba. In kai wannan, kaga zai iya bayuwa ga aƙin auren, wanda hakan ba alkhairi ba ne. Wannan shine abin da malam yake nufi a cikin waɗannan jawabai.
Wallahi jama'a, ɗaura aure aka yi a masallaci ne a unguwarmu, musamman ban je Juma'a ba. Yarinyar mahaifinta ya rasu, ko yayarta ni ne na aurar da ita, ita ma wannan ni aka wakilta, ni ne mai aurarwa. Wanda zai aura ina kyauta zaton ya fi ƙarfi ɓangaren ɗariƙa, sai ya shugabantar da ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa a matsayin mai ɗaura masa aure. Da aka zo aka kawo sadaki da komi da komi, hatta sai da suka yi mana Salatul Fati. Kuna ganewa? Duka ba mu ce komi ba, don baƙinmu ne muka kira su masallacin ma ɗaura aure. Mu ɗauki auren ma mu kai shi masallacin Izala, ai shi ma sai idan muna da ta cewa, dan da ba zai yiwu ba. Abin da zai ba mu mamaki, Limamin da ya huɗuba ɗaya ne daga cikin limamanmu na Izala masu zafi. Waɗannan masu ɗaura aure guda biyu aka yi, ɗaya ya ciro 3,000 ne ko 2,000 ya aje, ɗaya ya ƙirga 5,000 'yan miƙaƙƙun kuɗi ya aje. Kuɗin wa? Kuɗin malamai ko? Limamin Izala ya kalmashe kuɗi sa aljihunsa. Ina Izala take? Eh? Kalmashe kuɗi sa aljihunsa. Yanzu don Allah, idan muka ce ma waɗannan mutanen kuɗin malamai ba kyau, shin za su saurare mu? Ai kaga aiki a aikace ya nuna mahimmancin kuɗin malamai, ba a bari ko addu'a a gama ake kalmashe su a sa ina? A aljihu. Wanda ya je gida, tunda an ce udu ila sabili rabbika bil hikimati, sai ɗaya daga cikin malamai ya sa mai gida don ya nuna masa hakan ba daidai ba ne. Wallahi da faɗa suka watse, babu daɗin faɗi. Ko da 10,000 ce, mai 10,000? Shi kuna fahimta jama'a? In zan kawo mana wannan misalin suna da yawa. Ni na ɗaura aure, ana bin ango sauran sadaki 5,000. Ni ne na jagoranci, ya ce ga 5,000 kuɗin malamai, kuma a ciki mun ji an ce ana bin shi 5,000. To masallacin na Izala ne ko mu ke ɗaura auren? Sai na ce to wannan 5,000, tunda ba a biyan kuɗin malamai, abin da yake wajibi, ko da ana biyan kuɗin malamai dai ba wajibi ba ne. Don haka 5,000 ɗin nan za a cika sadaki da ake bi bashi. Don haka an cika mai sadaki, jama'a ku shaida ba bashi. Malam, zagin da na sha wajen malamanmu na Izala ba kaɗan ba ne. Wani ma abin da ya kawo ce to yana daga cikin masifar zamani a ce shugabanci ya koma hannun yara.
To da haka ‘yan uwa, na da kyau a riƙa sassauta wasu abubuwan, a daina ɗaukar wasu abubuwan da zafi. Za mu ga cewa sau da yawa kowa na da nasa taƙasiri ɗin. Kamar da Sheikh Abdulkarim Khudair, Allah ya masa rahama, yake ba da misalai da mutane kala-kala. Kowa za ka ga ya ɗauki addini da zafi a can kuma, amma wata wani gurin sai ka ga yana da rauni. Haka ɗabi'ar mutane suke. Mutum yana da nishaɗi a ibada a wani gurin, a wani gun kuma ba shi da nishaɗi. Kaɗan daga ciki, akwai wanda za ka ga in an zo babin a ainihin wato karatun Ƙur'ani, za ka ga yana da himma, amma a ɓangaren nafilfili rago ne, baya son ya yi. Za ka ga wani yana da zafin riƙo da sunna, amma kuma ta fuskar mu'amala za ka samu mai mugun hali ne, ba shi da kyawun mu'amala da mutane. Yayin da za ka ga wani yana da matsala a mu'amala da mutane, amma kuma ta iya yiwuwa kuma alaƙarsa da Allah kuma za ka ga yana ƙoƙari, yana bin Allah gwargwadon iko. Yake ba da misali da wani wanda yake za ka ga ga tsantsar riƙon addini, salloli ba sa wuce shi a jami'i. Za ka ga daga an yi kiran sallar farko zai je masallaci. In asuba ce, duk dai salloli da kuka sani baya wasa da ibada. To amma kuma idan ya ci bashi baya biya, subhanallah. To shi kuma a nan ya samu matsala. To ƴan uwa, a bambancin waɗannan abubuwa ne ake samun rashin adalci. Idan ni mai yawan kula da nafila ne, wani kuma shi wala Allah yana addini, misali mai yawan ciyar da miskinai ne, amma yana wasa da nafila. Sai ni da nake kula da nafila sai in riƙa mai kallon kamar ba mai addini ba ne, kamar mai wasa da addini ne. Ta iya shi kuma ta fuskar ciyarwar da yake, shi ma inda zai duba yadda nake na mu'amalar, zai ke mun kallon marowaci, masoyin duniya misali, ban damu in ciyar ba. Subhanallah, Allah tsare ni daga wannan mugun halin. A misali ne kawai na ba da. Haka kuma ma wanda ya ɗauki janibi misali na riƙo da sunna, za ka ta fuskar riƙo da sunna mutum ne mai ƙoƙarin bi sosai da sosai, amma kuma ta iya yiwuwa mu'amala kuma ba mai kyau ba ce. Babu mamaki idan ya ga wani yana yin wasu bidi'o'in ba tare da duba da kuma wataƙila yana da kyautata mu'amala da iyaye, yana yin abubuwa da kyau, sai ga yana mai kallon kamar ba daidai ba. Almuhim, ina dai ta haska mana ne mu gane kowane ɗan adam aka ce za a bi shi, za a iya samun a wani gun ya cinye, a wani gun ya faɗi. To kaga tunda haka ne, yana da kyau a ce muna sassautawa juna, muna wa juna adalci, muna wa juna fatan cin gyaran juna, dan kawai a gane gaskiya, kowanne dai a gudu tare a tsira tare, ba wai da niyyar ta more ko cin mutunci ko wani abu ba. Kuma ga wani misalin, misali za ka ga wani ka ga wani ɗan Ahlus sunna yana ƙoƙarin bin sunna sau da ƙafa, wando a ɗage, ga gemu, masha Allah, yana ƙoƙarin bin sunna kuma yana ƙoƙarin nisantar bid'a. To amma kuma ta iya a wani janibin yana da wani taƙasiri, sai ga wani ɗan ɗariƙar misali, kaga duk da wannan riƙo da sunna da yake yi, wataƙila in zai yi zance zai iya yin ƙarya misali, ko kuma a rana ɗaya sai a same shi ya yi wani abu wanda yake ba na kyautawa ba. Sai ga wani daga janibin ɗariƙa misali, ko daga janibin waɗanda suke tafiya akan manhajin bid'a, ko ma 'yan ɗariƙan ne ko ba 'yan ɗariƙan ba, sai ka ga suna kallo suka ji suna cewa ai irin sunnar tasu kenan.
Sai ka ga duk wancan alkhairin nasa an rushe ba tare da duba da cewa a ɗan adam tara yake bai cika goma ba. To kaga wannan ƙarshen rashin adalci kenan. Dole ne mu riƙa yi wa juna uzuri a cikin komai. To ƴan uwa, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmai, ya sa mu riƙa yi wa juna uzuri, mu riƙa yi wa juna nasiha, ba don tamore ko ƙoƙarin ƙura ba ko cin mutunci ba. Ko da za mu zafafa wa juna, Allah Ubangiji ya sa mun zafafa ne domin sa, dan a gane gaskiya, ba don tamore ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.